Afuwan, wannan kaya uku da aka gani hotonsu, waton bagaruwa ne da kimba da kanamfari. Kaya ukun ga, waton aikin da yake yi ne, aiki ne na ƙarfin maza. Waton wanda jikin shi ke zuwa maza, ko da jikin shi da gaban ya tashi ya kwanta da sauransu dai, da duk wani infection da ke cikin mara, insha Allahu, insha Allahu ka sha shi, kana shan shi, insha Allahu an samu nasara. Ko wani kuma gaban ya mutu, ba wai ya mutu haka ba, sunan shi ciwo diabetes ya sa yanzu gaban bai tashi haka, ko ya tashi ba zai jima ba. To a taƙaice dai maganin shi kenan, aikin shi kenan, wato ƙarfin maza ne. To shi yasa yanda yake ne, yanda ka gan shi, in ka saye shi hakan ga, shi bagaruwan aka dan wanke shi kadan, shi a hada duka baki dai cikin abin ga, waton roban ruwa na 1.5 litan nan, shi dogon nan dai. To shi a zuba duka ciki hakan ga. To in an zuba shi, insha Allahu ya hadu, shi a rubuta ya haruju min baini sulbi wat tara'ib, ya haruju min baini sulbi wat tara'ib, ya haruju min baini sulbi wat tara'ib. Guda an rubuta shi 111, 111, 111, shi za a zuba cikin wanga mahadi masu albarka. In ya so shi a ajiye, da in an shirye da safe an ajiye, marance a fara shan shi. Ataya kofi ɗaya, kofin ataya ɗaya, haka ake shan shi, kofin ataya ɗaya da safe, marance kuma haka, in an ci abinci shi a sha. To insha Allahu kan kwana 3 dai zuwa 7, kowane abu ke damunka, har ma ya zama infection, gonorrhea gani, wanda ya jima cikin jikin mutum bai tafiya, kana shan shi Allah da ka samu nasara kan shi ƙwarai. Kana fisarin shi wari hakan ga dauda yana fita insha Allah, inda ya jima jikin mutum. To insha Allah haka dai har ka samu nasara. To haka yake insha Allah. Ustaz Kamil ke wanga bayani daga ƙasar Ghana. To afuwan, na sake dawowa, wani ya min tambaya, wani bawan Allah dan uwanmu ya min tambaya kan wanga shi magani na saman wanda ake hada bagaruwa, kimba da kanamfarin ga. Yana tambaya ko mace na sha kamar sanyin mara. Mace na sha ƙwarai, bayanin shi dai ne ban yi ba. Mace da ba ta da samun garkuwa ko ya ke faɗi, wato daɗi tsakaninta da mijinta. In ba ta da jin daɗi hakan ga wajen saduwa, to ita na shan shi ya magance mata wannan matsala. Sa'an nan in mace ita ma tana da sanyin mara, wato infection ne ke damunta, in tana shan shi insha Allahu haka no ita kuma za ta samu nasara ƙwarai. Duka wannan ko ruwa ke fita, irin ruwa-ruwan daudan su ke fita, in Allah da shi duka ya shanye kaf ya tafi ya barta. Haka yake. Kuma yana bar gaban mace, indai gaban mace wanda ya zai gabanta, to karatu dai muke yi. Wanda yake gabanta ya mata gya, kaman kana ganin gabanta ya yi girma haka, ita ma in ta ci gaba da shan shi, insha Allahu, insha Allahu in ta ci gaba da shan shi, to ka gan cikin ikon Allah ya zo ya yi, ya kama, ya riƙe, ya riƙe kamar yadda ya kamata, yadda take so, insha Allahu shi ma haka yake. Wallahi sai sa mace na shan shi ƙwarai, yana mata magani ƙwarai. Kuma da ta kama shan shi, ta fara shan shi ma, ita da kanta ta ga difference shi insha Allahu. Ustaz Kamil na komo nake wanga bayani. Salamu alaikum da ƙasar Ghana. Sa'an nan fa'ida kuma na biyu kan ƙarfin mazan gano, shi ma ana neman kwakwa, itacen kwakwa, kwakwan dai da ake miya da shi, itacen shi, wato ana jiwa har da jijiyan shi. In an samo jijiyan nan, ba son jijiyan da ya kwana ko wanda ya bushe, a yau no ka yanka shi. Ha, kwakwan na saye, sai ka je ka samu jijiyan ka yayyanka hakan. In ka yanka shi ka zo gida, ka yayyanka shi kanana, in ya so ka wanke shi. In ka wanke ka kare shi, a samu kwano hakan ga ko abin ga abin dai abin a sa ciki. In an sa sha rubuta Yasin kafa ɗaya tal. To wannan ruwan Yasin ne shi za a zuba a ajiye ruwan. In Allah ya sa ya sami ruwan, magani ya same, insha Allahu, to shi a fara shan shi. Shi ma inda ake shan wance, shi dai wan ana shan shi so uku ne rana ɗaya, da safe, da rana, marance, haka ake shan shi. Ana rubuta Yasin kafa ɗaya a sa cikin wannan ruwan wato shi jijiyan kwakwan. To haka ake amfani da shi insha Allahu. Shi ma ƙarfin maza ne ƙwarai, mujarrabu ne, yana aiki ƙwarai. Sa'an nan fa'ida na uku, shi ma ana ƙarfin mazan da yadayan mazakunta da yadayan, shi ma haka ana samun ƙaho, ƙaho kamar na sa haka, in biyu ne, in guda ne, duka da gare ka. To in an same shi hakan ga, insha Allah an samu, an sama wuta a kona shi. In an kona cikin kunku ne, cikin kyan shi kwano ne, in an kona shi dai ya konu, ya zamo kaman gawayi, ai ya zamo gawayi, shi a fite, in ya so a daka shi ko a nika shi ya zamo powder hakan ga gari. To insha Allahu da shi za a sa ma koko mai zahi, insha Allahu, kaman koko haka mai zafi, da shi ana sa wanga magani. Ba sa shi kwafin kadi ne, ba rubutu ba komi, haka da yake. In ka kato ɗaya, cokali ɗaya, sai ka sa ka zuba cikin wannan koko mai zafin nan ka sha. To haka ake shan shi, shi kuma da safe da dare, da safe da dare, haka ake shan shi. Shi ma haka yana magani ƙwarai na mazakunta. To shi yasa Ustaz Kamil ke magana ga ina gaishe ku, ina godiya kuma ƙwarai. A yi ƙoƙari a samu kayayyakin nan a jarraba insha Allahu. Da ƙasar Ghana nake magana, ina sallama, assalamu alaikum. Amma in gani ana in an hada shi aka sa duka cikin, in kwano ne wo, in bottle din aka sa wo, an aje, ana ajiye shi ne kamar da safe yau, in marancin ka kai yanzu kamar da na aiko shi, in ka yi shi ba za ka sha ba, ka bar shi aji insha Allah har gari Allah ya waye. That means gari ya waye da safe kenan, ko da rana ko lokacin ka fara shan shi. To haka yake, insha Allah.